Aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci ƙasar Faransa sau biyar jimilla. Ciki har da gayyatar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi masa, inda suka ƙulla yarjejeniyar kasuwanci ta bunƙasa harkar noma. A tsakankanin tafiyan da ya yi ranar 27 ga watan Nuwamba zuwa 1 ga watan Disamba shekara ta 2024. Haka ma ya ziyarci Faransa a watan Janairun shekara ta 2024, sai kuma watan Agustan shekarar. Baya ga wannan, shugaban ƙasa ya ziyarci Paris a watan Oktoba duk dai a shekarar 2024. Ziyarar baya-bayan nan ita ce wacce ya tafi ranar 5 ga wannan wata na Fabrairun wannan shekara ta 2025. Tafiyar da ya kira ta ta kashin kai. Babban abin tambayar a nan shi ne, akwai zarge-zargen da shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewar Faransa na so ne ya yi amfani da shi wajen ƙulla wa ƙasarsa makirci. Shin ta wace hanya ne ƙasar Faransa za ta taimaki Najeriya baya ga ƙasar da ta raina ma gudunta suke yi? Lamari mafi jan hankali shi ne ƙasa da shekara 2 shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci ƙasar Faransa sau biyar. Shi kuwa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron rabon shi da ya kawo wa Najeriya ziyara tun Yulin shekara ta 2018. To wane ne yake yaudaran wani? Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section game da wannan batu. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV. Sunana Sa'adatu Nura Aliyu.